أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu na ƙisoshi daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muke kawo muku a kullum na ƙisoshin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya labarta ma sahabban shi, sahabban shi su kuma suka labarta ma wannan al'umma tashi ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau ma jama'a, ina fata kun kashe kunne domin ku ji sabuwar ƙissa daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan kissa kuma arwa yau Sayyidina Abu Hurairah ya rawaito mana ita daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari ya inganta wannan kissa. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum a cikin Bani Isra'il, kabilar Bani Isra'il, ya zo yana neman bashi. Da ya zo yana neman bashi, sai ya je wajen wani mai kuɗi, ya ce, Allah ka taimake ni ka bani bashi, ina neman bashi na dinari 1000. Jama'a, dinari 1000 ba ƙananan kuɗi ba ne. Rubu'u dinari kawai yanzu ya kai wajen 20,000. Ka buga 20,000 sau huɗu zai baka wajen 80,000. To 80,000 sau 1000 ba ƙaramin dukiya ba ce jama'a. Ya zo yana neman dinari 1000. Ya ce to ba zan baka bashi ba sai ka kawo man shaidannu na cewa na baka bashi. Ya ce a'a, ni Allah ne shaiduna, wa kafa billahi shahida. Sai wannan mai kuɗin ya ce eh, na yadda, wa kafa billahi shahida, lalle Allah ne shi ne shaidu, ba komai. To ka kawo man wakili, kafil, jingina ko garanto wanda zai iya ɗaukan nauyi idan baka iya biya ba, shi zai biya. Sil dai bawan Allah ne ya ce wa kafa billahi kafila, Allah ne ma'isata, shi zai iya biya ka in ma na kasa. Still dai wannan bawan Allah a ƙabilar Bani Isra'il ya ce na yadda a tafi haka. Ya ɗauko dinari 1000 ya ba wannan. Yaushe ne za ka biya? Aka yarjejeniya, ranar kaza da watan kaza za ka biya ni, za mu haɗu wuri kaza a lokacin za ka bani. Suka yi yarjejeniya akan haka. Shi ya juya je garinsu, shi ma wannan ya koma garinsu. Jama'a, wannan bawan Allah ya karɓi bashi. A kwana a tashi lokacin biyan bashi ya yi. Wanda ya karɓi bashi kuma tabbas Allah ya taimake shi, ya ce Allah zai biya, kuma ya karɓa da niyya ta ƙwarai, don haka Allah ya bashi abin da zai biya, ga kuɗi. Amma kash, ta hanyar da zai iya zuwa garin wancan bawan Allah inda suka yi alkawari ya kai mashi kuɗi. Ya zo bakin ruwa tun da safe yana ta jira, yana ta jira, yana ta jira ya samu jirgi na ruwa wanda zai je garin wancan mai kuɗin domin ya kai mashi bashin shi akan alkawarin da suka yi, amma an kasa. Kun san irin wancan zamani, hanyoyi na sadarwa suna da wahala, hanyoyi na transportation suna da wahala, ba irin wannan lokaci ne namu ba. Ya yi ta jira, kuma ga rana tana son ta wuce, kada shi saba alkawari. Sai koma gidan shi, ya samu aka ce wani icce kamar katako haka, ya waton ya huda wannan katakon, ya yi rami a cikin shi, ya ɗauko wannan dinari 1000 ya saka a cikin wannan iccen. Da ya sa cikin wannan iccen, sai ya zo da shi ya rufe shi, Ya rufe wannan iccen yadda kuɗin ba za su fito ba a gansu, yadda kai kan ya amintar da kuɗin a ciki, yadda ruwa ba zai iya ɓata ba, sannan kuma wani ba zai iya a ganin kuɗin ba balle su ja hankalin shi je ya doka. Ya zo a bakin kogi ya saka wannan iccen, ya ce, ya Allah, ka san na yi alkawari da wane a ranar kaza da kaza, ya tambaye ni shaidu, ni ce ya Allah kai ni shaidu. Ya tambaye ni garanto, ya Allah, ni ce kai ne garanto na, ya Allah. Ya Allah, kuma na zo na iyakacin ƙoƙari na in samu jirgin da zan je garin su wannan bawan Allah, na kasa, ya Allah. Ya Allah, ga kuɗin shi, ya Allah ka sadar da su ga wannan mai kuɗin. Aka ce ya sa wani iccen a cikin ruwa ya tsaya ga sai da iccen ya fara tafiya, ya hau hanya sosai, sannan ya juya koma. Still dai da ya koma, bawan Allah, wannan kawai bai isa ba, ya ci gaba da neman dai har yanzu za a iya samun jirgin da zai je garin su wannan bawan Allah mai kuɗin. Can a ƙarshen rana sai Allah ya sa kuma aka samu wannan jirgin. Ya je ya hau wannan jirgin, ya je ya sauka a garin su wannan mai kuɗin da wasu kuma dinari 1000. Yake ce ma da ya zo ya sauka wajen wannan, ya ce mai, wane, ga kuɗinka da na ranta, amma ina baka haƙuri, don Allah ka yi haƙuri akan alƙawarin da muka yi, kuɗin bai samu ba a lokaci, ban samu jirgin da zan hau in zo wajenka ba, sai yanzu na samu, ka yi haƙuri, ina baka haƙuri. Allahu akbar. Da ke ko shi wannan bawan Allah mutumin kirki ne, mutumin ƙwarai ne, sai ya ce, amma tsaya in tambaye ka, tsakani da Allah ka yi aiki kafin wannan kuɗin? Ya ce, eh, haƙiƙa ne na yi aiki, na sa kuɗi a wuri a cikin icce na kaji kaje da na yi musu na, amma duk da haka ko da a ce kuɗin bai sadu da kai ba, na kawo maka wannan kuɗin. Sai ya ce, Allahu akbar, lallai Allah nan da kace shi ne shaidu ya zama shaidu, Allah nan da kace shi ne garanto ya zama garanto. Na je a bakin kogi na yi ta jira, na yi ta jira zuwanka, ban samu, ban ganka ba. Da na tashi juyowa in dawo gidana, sai na ce kai, bari in samu itace in je in kai ma iyalina domin dafa abinci. Sai na ga wani icce yana zuwa akan ruwa, sai na ɗauki wannan iccen. Ana buɗewa ko sai aka ga wannan iccen. Don haka lalle Allah nan da kace shine shaidu ya zama shaidu, kuma ya zama garanto gare ka. Lalle na samu kuɗi kuma ka koma da kuɗinka. A wannan dikan na karɓi, na samu dinari 1000. Wannan dinari 1000 da ka kawo na biyu ka koma da shi, already na samu. Allahu akbar. Dukka da wanda ya karɓi bashi da wanda ya ba da bashi, dukkansu bayan Allah ne, dukkansu masu tsoron Allah ne. Don haka sai Allah ya musu mafita. Wannan ya koma ya samu kuɗin shi cike ba matsala, shi kuma wannan ya samu kuɗin shi babu, ya samu wannan ya sake maida mashi kuɗin shi. Don haka jama'a, wannan ita ce kissar a wani daga cikin Bani Isra'il. Insha Allah sai mu haɗu a bayan rabin lokaci domin mu ji darussan da wannan kissar tamu ta ƙunsa. Sai ku dakace mu insha Allah. Jama'a, barkanmu da sake dawowa. Mun ji kissar wani bawan Allah a cikin ƙabilar Bani Isra'il wanda je karɓar bashi har na dinari 1000. Ya samu bashi kuma ya ce Allah ne shaidu, Allah ne garanto, Allah ya tabbatar da wannan.
Ya gasgata Allah, sai Allah ya gasgata shi. Ya samu ya biya wannan bashi, kuɗi sun kai ga hannun mai a wanda ya bada bashi. Darussan da suke a cikin wannan kissa, jama'a, na farko, tun tashin farko, ashe kamar da Allah ya gaya mana a cikin Suratul Baqara cewa idan za ku yarjejeniya, idan kuka yarjejeniya ta bashi, ku rubuta. Mai kuɗi ya so a rubuta, amma wannan mai bashi, mai karɓar bashi ya ce a'a, ba sai an rubuta ba, Allah ne shaidu, sannan Allah ne garanto. Sai malamai suka ce in akwai yarjejeniya, kamar da Allah ya ce in akwai yarjejeniya tsakaninku, akwai wata abin nan yarda tsakaninku, ba laifi, ba sai kun rubuta ba, amma rubutawa ɗin ya fi. Don haka ba su rubuta ba. Don haka wannan contract, wannan akat, wannan yarjejeniyar da suka yi ta yi, tunda sun yi yarjejeniya tsakaninsu kuma sun yadda. To don haka wannan ta yi. Amma dai duk da haka jama'a, idan bashi ya shiga ko wani abin nan, an fi son a rubuta. Akwai rai, akwai mutuwa, kuma wani yana iya musantawa, musamman yadda yanayi na rayuwarmu ta yau da kullum ta kasance. Don haka ya yadda, kuma sai Allah ya gaskata shi. Abu na biyu har wa yau a cikin wannan kissa, kada ku manta Annabi ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam cewa wani mutum daga cikin kabilar Banu Isra'il. Banu Isra'il, idan muka karanta Alƙur'ani tun daga Bakara har surorin da suke baya, za mu ga al'umma ce mai taurin kai, al'umma ce mai yawan son butulci. Mu duba irin yadda Annabi Musa alaihi salam ya sha wahala da su, amma duk da haka cikin adalci na musulunci, in mutum an samu mutumin kirki, komi lalacewa mutum ko komi lalacewa al'umma, a yi adalci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa Banu Isra'il ɗin ne su aikata haka. Wannan shi ya gasgatar da magana Allah maɗaukakin sarki inda ke cewa wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alaihi qa'ima. Daga cikin Banu Isra'il Ahlul kitabi, su ne Ahlul kitabi, wallahi da za ka amince mashi da wani irin falalen dukiya, qintar, dukiya mai yawa, ba wai ana maganar dinari ba ko abin nan, zinari ga shi cure wuri ɗaya, ba zai ci ba, za ka same shi yadda ka bashi shi. Shi kuma wani dinari ɗaya cikinsu da za ka bashi, ba zai maida maka ba sai ka yi ta ka je ka dawo, ka je ka dawo. Kun ga irin wannan aya ta tabbatar da shi, wanda ga shi dai ya ba an ba shi dinari 1000 jama'a, amma ya mai da shi bai ma samu hanya ba sai da ya yi ƙoƙarin ya mai da wannan dinarin, kuma duk da haka bai ishe shi ba sai da ya sake biyuwa. Don haka jama'a, al'umma ba a taruwa a zama ɗaya, dole a ko cikin al'umma za a iya samun na ƙwarai. Kada ka ce ai duk mutanen banza ne, lala, kada ka ce haka. Akwai mutanen kirki, har gobe akwai mutanen kirki. Don haka wannan shi zai ba mu darasi cewa idan ka yi mu'amala da wani ya ɓata ma, ya yi disappointing ɗinka, kada ka buge mutane ka ce duk haka mutane suke. A'a, baka sani ba, za ka zalunci wasu. Don haka mutane daban-daban ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa mutane ma'adin ne, haka suke kamar amfanin wato wanda ake tonuwa. In ka tona wannan ƙasar a nan wannan wurin, tonon da za ka yi sai ka samu zinari, wani wuri sai ka samu azurfa, wani wuri sai ka samu ƙarfe, haka haka ya danganta. Don haka haka mutane suke. Wani in ka yi mu'amala da shi za ka same shi mutumin kirki, 100% mutumin kirki, wani mutumin banza, wani kuma babu yabo babu fallasa. Don haka kowane ka yi mishi mu'amala da kyakkyawan hali da kuma kyakkyawan zato, yana yiwa idan ka yi haka ƙila ka samu mutumin kirki wanda kake son ka yi mu'amala da shi. Har wa yau jama'a, sai muka fahimta a cikin wannan kissa, ashe bashi abu ne wanda musulunci yake ƙarfafa suwa. Allah ya haramta riba. Bayan Allah ya haramta riba, sai ya halatta bashi. Bal ma ya yi encouraging na mutane, idan mutum ya neme ka bashi, in kana da hali ka taimake shi. Dan shi ne aya da tafi kowa tsawo a cikin Alƙur'ani, cikin Suratul Baqara, ita ce aya ta bashi. Aka faɗi ƙa'idodi da dokoki na yadda ake ba da bashi, da karɓar bashi, da biyan bashi. Don haka bashi lalle abu ne wanda musulunci Ya ba da ƙarfi ƙwarai gare shi, amma ya haramta riba. Dama haka addinin Musulunci yake. Aka hana, aka rufe maka wannan ƙofa, to sai a buɗa maka ƙofofi da dama. To wannan an hana mu cin riba, amma kuma an halatta muna cin bashi. Amma kuma mu sani, Annabi rahama, Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ke cewa duk wanda ya karɓi bashi da niyyar ya biya, lalle Allah zai taimake shi ya biya wannan bashi. Wanda ya ɗauki bashi da niyyar shi kuma ba zai biya ba, sai Allah ya kawo mashi matsala. Dama baya da niyyar biya, sai Allah ya hana mashi biyan. Don haka yan uwa, duk lokacin da ka ɗauki bashi, ka yi ƙoƙari ka sa niyyar cewa lalle kana da biyan biya, kana da niyyar biya. In ba haka ba, lalle Allah zai bi ka da halinka. Haka masu kuɗi, ku taimaka ma jama'a. Akwai taimako kala daban-daban. Akwai wanda bashi zaka bashi, ba kyauta ba, bai buƙatar kyauta. Saboda me? Saboda ko shi yana da hali na samun wannan kuɗin. Akwai wanda kuma ba bashi zaka bashi ba. In ka bashi bashi, a ƙarshe ba za a samu dacewa ba. Kyauta ya kamata ka bashi ko sadaka ya kamata ka yi. Don haka kowane mutum ka duba yanayin shi da yanayin abubuwan da yake samu da kuma yadda ya kamata ka bashi bashi. Wani za ka bashi bashi na miliyan 1, wani na biyu, wani na uku, wani ko na 100,000 ba za ka bashi ba, sai dai ka bashi abin da ya sauƙaƙa a matsayin sadaka. Ba haka yana da kyau a matsayin ka na ɗan adam ka lura da kowa yanayin shi domin ka san bashin da za ka ba mutum. Har wa yau jama'a, a cikin wannan kissa ta wannan mutum na Bani Isra'ila, ya gazgata Allah. Su biyu ma ɗin sun gazgata Allah. Wani ya ce Allah ne shaiduna, shi kuma wannan ya ce eh, lalle na yadda Allah ya isa ya zama shaidu, Allah ne garanto ne na, ya ce lalle Allah ya isa ya zama garanto. Dukkansu sun gazgata Allah, sai Allah ya gazgata su. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, sai ya sanya mashi mafita. Sun gazgata Allah. Shi wannan Allah ya taimake shi ya mai da bashi, shi kuma wannan Allah ya taimake shi ya samu kuɗin shi cikakku. Sannan na biyu ɗin, bayan ya mai da bashi kuɗin shi dinari 1000, wancan bai mashi ƙarya ce bai samu ba, ya ce ya samu, koma da dinarin ka 1000 na biyu da ka kawo mai. Ba haka a koda yaushe mu ji tsoron Allah. Idan muka ji tsoron Allah, lalle Allah zai taimake mu a duk inda muke da kuma ayyukanmu. Allah zai sa mana haske a cikin abubuwanmu. ‘Yan uwa, wannan kissa ta wani mutum daga cikin Bani Isra'ila tana darussa da dama. Za mu iya fahimtar wannan bawan Allah da ya zo yana neman bashi, da ya zo waton da ya zo biyan bashi, ya yi iyakacin ƙoƙarin shi. Jama'a, in za ka yi abu, ka iyakacin ƙoƙarinka, sai Allah ya cikata maka saura. Na farko, ya zo tun da safe yana son ya samu jirgi, bai samu ba. Da bai samu ba, bai koma gidan shi ya ce to a Allah ka gani, ni dai na yi iyakacin ƙoƙari na je ya kwanta. A ya koma ya sa gidan shi, ya samu icce, ya sassaƙa iccen nan, ya sa kuɗin nan. Ƙoƙari na biyu. Sannan bayan ya sa kuɗin nan, ya aminta iccen yadda mutane wasu ba za su gani ba, ya ja musu hankali su kwashi kuɗin nan. Na uku kenan. Jama'a, bayan ya zo ya sa wannan kuɗin, ya roƙi Allah, ya ce ya Allah, ga abin da ya faru, na ce kai ne shaidu, bawan Allah na yadda, na ce kai ne garanto, wannan bawan Allah ya yadda, ya Allah ka sadar da wannan saƙo ga mai shi. Kun ji magana ta huɗu. Magana ta biyar jama'a, da ya kawo iccen nan, ba kawai ya tura iccen a ruwa ba, sai da ya yi ƙoƙari ya ga lalle iccen nan ya bi hanya daidai wa daida, ba wata matsala, sannan ya bar bakin kogi. Kun ji na biyar jama'a. Na shida jama'a, ya koma gidan shi. Da ya koma gida, ya koma yana ta neman ya za a yi a samu jirgin da zai iya kuma maida shi a can. Allahu akbar. Ku duba duk wannan ƙoƙarin da ya yi, bai rafa shi ba, ya abu ɗaya. Ba haka da Allah ya gani aikin shi, sai Allah ya cika ta mashi. Wannan shi ake so ga duk aiki, ka yi iyakacin ƙoƙarinka, ka ƙure a dakakka. Wattaqullaha mastata'tu. Ku ji tsoron Allah gwargwadon ikonku. Ya ji tsoron Allah gwargwadon ikon shi, ya yi wannan, ya ɗauki wannan matakai shida, sai gashi ya isa har wajen wannan. Sai Allah da ya ga kyakkyawa da gaskiyar shi da niyyar shi, sai Allah ya cika ta mashi. Don haka haka ake so jama'a. Kada ka ce ka ɗauki mataki guda ka rafa shi. In ka rafa shi, to shi kuma Allah sai ya barka akan rafa shi wadda ka yi. Ku duba dai abubuwa shidda wannan bawan Allah duka domin ya ga saƙo ya isa ga wannan bawan Allah. Haka ‘yan uwa, haka yau a cikin wannan kissa, bayan ya zuba ƙoƙarin shi, Shi ma wancan ya ji tsoron Allah, kamar da muka ce ya ji tsoron Allah na cewa me? Na cewa kuɗinka sun zo. Don haka kuma ya tambaye shi, shin akwai wani saƙo da ka aiko? Ya ce eh. Kun ga yarjejeniya tsakanin su da juna, kowane su ya tabbatar da cewa wannan ya tabbatar da ya aiko. Kuma da ya zo bai tambaye shi cewa na wallahi na rantse da Allah na aiko maka saƙo, in baka samu ma ni na aiko maka. Sai yayi kamar bai ma aiko da wani saƙo ba, ya jira shi wancan bawan Allah da kanshi ya faɗa. Don haka in saƙon ya zo, kun ga walillahi alhamdu. In bai zo ba, already ya zo da kuɗin da zai ba wannan bawan Allah, amma sai ga shi wannan bawan Allah na kirki ya tabbatar da cewa kuɗin sun zo gare shi. Jama'a, cikin darasin wannan kissar na fahimtar cewa a koda yaushe in za ka yi mu'amala, ka yi mu'amala da mutumin kirki. Shi wannan wanda ya ba da bashi mutumin kirki ne, wanda aka ba bashi mutumin kirki ne, don shi ne aka samu dacewa. Inda matsala take wani lokaci a samu ɓangare guda ne na kirki, ɓangare guda kuma babu kirki, to da wahala a yi mu'amala ba a samu matsala ba, ko kuma duka ɓangarorin biyu ya zama ba su da kirki. Don haka lokacin da ya zama wannan yana da kirki, wannan yana da kirki, kuma duka Allah suka nufa, sai Allah ya cikata musu mai su. Don haka idan zaka mu'amala, ka yi ƙoƙari a koda yaushe ka samu mutumin kirki ka yi mu'amala da shi, domin ka samu dacewa, sai Allah ya cikata maka al'amarinka na yau da kullum. Yan uwa, kissar wannan bawan Allah Banu Isra'ila da kuma wannan wanda ya bashi bashi ya nuna mana cewa mu wannan al'umma tamu a hanyoyi daban-daban wa'anda a can da babu su sun sauƙaƙa gare mu, yanzu muna da su. A can da ƙila hanyoyin kawai da ake samu na safara ta tafiya daga wani gari zuwa gari, ko dai ka je ta ƙasa da ƙafafunka, ko ka je a kan wata dabba, ko raƙumi ko jaki ko kuma a doki, ko kuma ka bi hanya ta ruwa. Amma a yanzu wayancan hanyoyin har ma sun zama hanyoyi ne na wahala a wannan zamaninmu. Yanzu akwai jirgin sama, akwai jirgin ruwa, kuma ba irin na da ba wanda cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya kai inda ake so. Akwai jirgin ƙasa. Wa ya sani zuwa gaba abin da Allah zai yi, abin da wasu hanyoyi za su buɗe waɗanda ba a sani ba inda duniya ba ta tashi ba. To don haka ashe mu rahama ce gare mu. Duk abin nan da muka gani fa Allah ya sauƙaƙe su, ya kawo mana sauƙi gare su domin su zama sauƙi ga rayuwar mu jama'a. Don haka duk wannan ni'ima ta wannan abubuwa na safara da abubuwa na sadarwa, wallahi Allah sai ya tambaye mu. Summa latus'alunna yawma izin anin na'im. Wallahi sai an tambaye mu. Allah da ya baka dama, ya baka mota ka iya hawa, ya kai ka yi amfani da motan nan ta wajen da'awa, wajen ɗaukaka addinin Allah, wajen bauta ma Ubangiji, ka yi amfani da ita ko ka yi amfani da ita wajen saba mashi? Allah da ya baka handset, ka yi amfani da shi wajen da'awa da wajen sada zumunci, ko ka yi amfani da shi wajen gulma da wajen munafunci da sauran abubuwa? Duka ni'ima da ka gani, wannan ni'ima ce ɗaya bayan ɗaya sai Allah ya tambaye ka. Ku duba wa'ancan ɗan means, hanyoyi da suke da su wa'anda ba su da yawa, ba su kai 10 ba, amma still suna ƙoƙari su ga cewa sun yi aiki na kirki a kansu. Balle mu da hanyoyi ga su sun buɗu, ba mu san iyakarsu ba, ga su nan bila adadin. Haka jama'a, mu ji tsoron Allah akan mu, mu ji tsoron Allah akan ni'imar da Allah ya ba mu. Dukkan ta jaraba ce, ni'ima ce wadda kamar da muka ce, summa latus'alunna yawma izin anin na'im. Duk ni'imar da Allah ya maka, lalle Allah sai ya tambaye ka kanta. Haka jama'a, wannan ita ce kissar wannan bawan Allah na ƙabilar Bani Isra'ila da ɗan uwan shi wanda ya bashi bashi, da kuma irin yadda abubuwa ya kasance. Fatar Allah ya ba mu ikon cikatawa idan muka yi alkawari. Allah ya karɓi ibadan mu. Allah ya sa wannan kissa ta zama mai guiding ɗinmu, mai shiryar da mu a rayuwar mu ta yau da kullum. Sai mu haɗu kissa ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.